Sunana Barista Baba Lawal Aliyu, a sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kano. To gaskiya mu ba abin da za mu ce akan wannan kiraye-kiraye da aka illa mu ce na lahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Malam Sharfaɗi, ka duba ka gani irin halin kakani kayi da al'ummar jama'ar Najeriya su shiga a ƙarƙashin wannan mulki na jam'iyyar APC. Sannan a ce wai shugabanninta ba fitowa za su yi su ba mutane haƙuri ba, sai a fito ana kiraye-kiraye, ana nuna cewa a shirye ake za a wannan na cewa kule, waccan jam'iyyar na cewa cas. Saboda Allah da Annabi, wannan ai ba tsari ba ne a wannan yanayi da ake ciki a yanzu haka. Kuma kar ka mance da cewa a ƙarƙashin wannan sabon tsari da dokar zaɓe da aka ƙirƙiro, a wannan tunani da suke wai wani yanke-yanke ko wani sare-sare ko wata banga ta siyasa za ta canza sakamakon zaɓe, mutane su sha kuruminsu. Ba wannan. Mu a jam'iyyar PDP abin da muke roƙo, muke roƙon al'umma cewa ai da mun yi kuma an ga yadda muka yi, kuma yanzu wata jam'iyya ce take yi, kuma mutane na ji a jikinsu. Mu ba sai mun ce ko mun kama sunan wani babba ba ko sunan wata jam'iyya mun yi ɓatanci. A'a, abin da muke cewa Allah ya ba da dama, kuma muna kira ga al'umma cewa dun Allah dun Annabi a daure a dage a ga an yi zaɓe cikin lumana, lami lafiya, a bar kowa ya zaɓi abin da yake zuciyarsa. Sannan kuma su wa'annan manyan da suke wannan kiraye-kiraye na cewa a fito, wannan ya ce kula, wancan ya ce cas, ai ba 'ya'yansu suke sawa a gaba ba, 'ya'yan talakawa ne wanda suna nan tare da su da daɗewa, ba su tunanin su sa su a makaranta ba ko su koya musu wata sana'a. A'a, sai dai a je a yi abin da za a yi, a ce a sa su a gaba su je suna saran juna. To gaskiya wannan mutum sai ya tsaya gaban Allah ya yi bayani, kuma mu mun yi tir da shi.